Assalamu alaikum. Mun yi bayanin ba ma goyon bayan duk wata ƙungiya mai ɗauke da makamai a cikin Nijar. Wasu sun hutu sun ce mu je mu bincike. Mu da kuka san mu ma ba irin waɗanda in suka ga labari ba ne za su ruga da gudu su yi bidiyo, sai mu bincike. Amma alhamdulillah, shawara ce ko bada. Mun je mun ƙara yin bincike. Ba mu yi girman kai ba. Amma mun gano cewa UNBP ƙungiya ce mai ɗauke da makamai. Su ba gendarme ba ne, ba garde ba ne, ba NTM ba ne, ba municipal ba ne, ba eaux et forêts ba ne, ba douane ba ne. Ƙungiya ce take ɗauke da makamai. Mun kuma mun ce ba ma goyon bayan haka nan. Wai ku me yasa kun san gaskiya kuke taushewa ku kare intérêt wa'insu wanda kuke tare da su ko intérêt kanku? Intérêt ƙasa shine gaba, avenir na ƙasa ake dubawa. Babu zancen wasu sun ba da goyon baya depuis les événements du 26 juillet. Akwai wanda ya ba da goyon baya fiye da 'yan labasanni? Idan aka fito wasu suka ce suna fama a ba su dama su kafa tasu wata ƙungiyar da kayan yaƙi, wa zai hana inda an bar wannan ƙungiya? Ba alkhairi bace mai ɗauke da makamai a cikin ƙasa. Mai son a bashi tsaron ƙasa, mun ce muku ya tafi a baya formation. Ba mu hana mutum ya zama soja ba, amma mu ba ma goyon bayan ƙungiya. Ƙungiya mu ba za mu hana ba, amma mun ce ba ma goyon bayan ta. Ko babana yake ciki, mun ce hukuma ta hana. Ba zancen kabilanci ba ne, kuma fahimta ta ce wannan abin da zai wargaza mun ƙasa ne na hanga. Ba ɗaya ba ne da wata projet da kuke ci ana ba su dama suna abin da suka dama. Projet a tarihin duniya ina ta taɓa tasowa ta kwaci ƙasa? Ƙungiya fa, in ba ku sani ba ku tambaya président na Syria aka ce laman waye a sama, président aka ce waye. To mu mun san yanayin ƙungiya ne, in ta ɗauki makami, in ta yi ƙarfi matsala ne. Kenan wannan fahimta ta ce, ban ce dole ka fahimta ka ba. Kai me yasa kake so dole na aiki da fahimtar ka? Kamera kake riƙewa ka je ɗaki ka laɓe ka yi bidiyo. Ni me yasa ba zan yi laɓe in yi bidiyo ba? Akan me? Wannan fahimta ta ce, ba fahimtar ka ba. Ba dole ba ne ko da fahimtar ka ce zan yi aiki ba, haka ba ne. Mutane ku riƙa adalci. Intérêt ƙasa shine gaba, ba intérêt wani wanda kake tare shi ko intérêt kanka ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu yan uwa. Lalle wannan yaro ya yi magana mai ma'ana sosai. Wato so da yawa mutane suna kallon abu ne ta fuska ɗaya. Idan ka abu ta fuska ɗaya ba ka iya gane ya yake. Amma in ka kalle shi ta fuskoki da yawa sai ka fuskance shi. Duk abin da za ka yanke alƙalanci a duniya yanzu, to an yi irinsa, ko ka sani ko baka sani. Ƙungiya ɗauke da makamai matuƙar ba ta da linzami, akwai matsala. Saboda matsalar menene? Yanzu idan yau kana gwamnati, ka zo ka ƙirƙiri wata ƙungiya wadda ka bata wani shugabanci, ka bata ƙarfi ko ka bata wani abu. Eh, lalle za ta yi aiki, za ta maka abin da kake so a lokacin da kake so. So amma ka sani, duk lokacin da aka yi niyyar ƙirƙiro maka wata matsalar, ita wannan ƙungiyar daga an ɗauke jagorancinta aka canza shi kenan. Shi kenan, wannan jagoranci daga an canza shi to an canza control ɗinka gaba ɗaya. Kenan maimakon yau a ce misali ka ƙirƙiri ƙungiya, shugabannin da suna maka biyayya, suna tare da kai, kana duk abin da aka ce a yi za su yi shi bisa tsarinka. To da zarar aka ce maka yau aka tashi maka matsala, za a zauna a bibiye ka a hankula wannan ƙungiyar a maka canjin shugabanninta ba tare da ka sani, ko kuma su shugabannin da suke a saye su kuma a juya su a yi abubuwan da ba su dace ba. Don haka gaskiyar magana, mu dai a ƙasashe marasa ƙarfi, ƙananan ƙasashe kamar Nijar, ƙungiya mai makamai matsala ce. Mu ɗauka yanzu, ku ɗauki misali, duk ƙasa tana ƙirƙirar ƙungiya wadda za ta mata aiki. Misali, ya ana ƙirƙira har 'yan ta'adda, ana ƙirƙira na musamman, a ƙirƙiri 'yan ta'adda ne, amma mai ƙirƙirar su aka yi saboda yin ayyukan tsaron ƙasa. Me ayyukan tsaron ƙasa? Domin dosu makiya za ku iya samun sirrin sa ku, saboda za ku ga a zahiri rikici suke da gwamnati, amma kuma a baɗini su suke ba gwamnati bayanai. Ana irin wani abubuwa. Amma inda matsala take shine, ka ƙirƙiri abu ne amma baka san ina ne inda zai tsaya ba. Me ake cewa? Control ɗin abubuwa shine tafiyarsa. Yanzu misali, in ka ɗauki manyan ƙasashe kamar irin su Rasha, kamar irin su America, kamar irin su Iran, suna da ƙungiyoyi masu riƙe da makami kuma masu ƙarfin gaske. Yanzu kamar Rasha, in ka je akwai Wagner. Wannan Wagner ɗin, sojojin haya na Rasha, kaga suna da ƙarfi na gaske, amma me? Suna da control, akwai control ɗinsu a ƙarƙashin gwamnati saboda akwai manufarsu. Idan ka ɗauki Iran, akwai IRGC, hukumar kare juyin juya hali na ƙasar, suna da ƙarfi sosai, an zaka da su ne ake wannan yaƙi. In ka ɗauki America, akwai su ma wata ƙungiya, na manta sunanta, Ita ma tana da ƙarfi wadda ita ce take ma ɗaukar duk kusan wani rabin ta'addancin duniya da ake, wannan ƙungiya ita ce take ɗaukar shi. A gefe guda za ka gani su ne suke zuwa su yi, sai kuma gwamnatin Amurka kuma ta ɗora nuna tana adawa da abin, wanda kuma duka bakin su ɗaya ne. To amma a ƙananan ƙasashe, ka ɗauka a ƙananan ƙasashe, wacce ƙasa ce wadda take da ƙungiya mai riƙe da makamai wanda kuma abun yake amfanar ƙasar 100%? Shi ne abin duba. Ita ƙaramar ƙasa yanzu misali, idan yau aka ce da ƙungiya tana riƙe da makamai, da zarar aka ce yau Nijar muna da makiya da yawa ta ko'ina, yau aka ɗauki shugabanninta aka saye su aka biya su, shikenan sun zama matsala. Sai kawai a ci gaba da dafa musu, su ci gaba da kai hare-hare, a riƙe ta ƙasa, a kuma a zama matsala. Amma menene idan ma ƙungiyar za a yi, a iya yin ta, amma mai ƙungiyar ta kasance ta jami'ai ce. Misali kamar yadda aka yi CNSP kenan, kaga CNSP ƙungiya, amma kuma dukan sojoji ne. To kamar haka sai a zo a ƙirƙiri ƙungiyar, a samu wasu zaratan sojoji na musamman a ware su, a ce yau wato su wannan ƙungiyar kaza ce, yau kuma aikin su kaza ne. Ya fi akan a ce fararen hula ne suke da makamai. Wannan akwai ganganci a ciki, magana ta Allah ba. Saboda mu abin da ya sa mafi akasari Nijar, mafi akasarin mu mutane ba su tsaya su kalli abu da ido sosai. Kuma sai ka yi magana sai ka ga mutane suna jin haushin kowa. Ba abin haushi ba ne ba, kowa burin sa ya zauna lafiya. Barka jin faɗa maka, a duk duniya mu yanzu nan wurin ko menene sai ba mu da inda ya fi Nijar, babu shi. Ba mu da inda ya fi Nijar, ina ne? To kenan ko ƙasar ka duk abin da zaka zo ka kawo, to na ci gaban ƙasar ka zai ka kawo. Duk da misali yanzu da wani kuduwa gani yanzu ba ga Isra'ila su ne da suke ta kai hare-hare a Palestine ba, kuma ana ta ba su haƙuri abin ya kiwa, yanzu ba su ake kai ba suna guduwa ba. To in ka gudu ina zaka? Duk inda ka je sunan ka dan cirani. Ko ina zaka je, daga ka bar ƙasar ka ko ina ka je dan cirani kake, ko da ko a ce gidan sarkin garin kake. Don haka ni abin da nake ba da shawara a kai shine lalle 'yan Nijar mu kula, mu san menene ci gaban mu, mu san kuma menene ke da ci gaba, amma kuma na mai haƙa rijiya. Wallahi wallahi duk wani ɗan ƙasa wanda ya san menene kishi ya san cewa kuma misali idan yau har aka ce an ba da dama akwai wata ƙungiya da ke ɗauke da makamai kamar yadda yaron yake faɗa shi ma, to in wasu ma suka tashi suka ce su ma suna sa a musu rijista, sai a ce su ba za su musu, to don me aka ma wancan? Kishiya a mulki matsala ne ga kai, kishiya gaba ɗaya ma matsala ce kishiya. Mulki ba ya son kishiya. Shi ko daga an ce yanzu wannan ware yake, ba cikin gwamnati yake ba, kuma da makamai, wannan kishiya daga gwamnati, magana ta Allah. Don haka mu muna faɗa a cikin kalma mai ladabi, kuma muna bayani, eh lalle gwamnati ita ta san ƙungiyar, kuma ta san dalilin yinta, kuma ita san aikin da take, amma dai a duba a yi nazari sosai na tsanaki akan wannan. Eh, saboda mu aikin mu shawara ne, kuma shawara insha Allah ta'ala kowace iri ce, mu burin mu menene? Ƙasar mu ta zauna lafiya, mu yi rayuwa cikin kwanciyar hankali. Dan in miliyan 500 kake samu kullum, kai in miliyan 1000 kake samu kullum, in aka ce ana tashi hankali ƙasar ka ya zama zero, ya zama zero. Saboda me? To ai tashin hankali in ma nawa ke gare ka ma guduwa kake ka bar su. Yanzu ka ɗauki irin jihohin arewacin Najeriya ɗin nan, irin su Maiduguri, irin su mutum ne za ga ya gudu ya bar gidan shi da motocin shi da kayan abincin shi da kuɗin shi, ya gudu ya bar su ya tafi, bai san inda zai je ba. To ba mu buƙatar mu haka. Mu kullum buƙatar mu mu zauna lafiya, ƙasar mu ta zauna lafiya, ya kasance mu da ƴaƴan mu da jikokin mu da kowa ya kasance muna cikin kwanciyar hankali. Ka tashi daga nan Agadas in kana so ka tafi a ƙafa, eh sai dai ko inda ka je ka tsaya kwanta, ba wai kana tunanin cewa a za ka tafi can wani tare ka ba. Bai. Saboda haka gaskiya wannan yaro magana na jinjina maka sosai, ka yi tunani wannan, ka yi tunanin manya, manya da yawa ba su yi tunani irin naka ba. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya taimaki ƙasar mu, kuma Allah ya tsare mu daga sharrin makiya, shugabannin mu Allah ka yi riko da hannunsu, duk kuma wani mai mugun nufi akan ƙasar mu Allah ka dammara shi, Allah ka walakanta shi. Duk wani mai wata manufa ta shari a ƙasar mu Allah ka walakanta shi, Allah ka dammara shi, Allah ka ɗaya da shi. Burin mu ƙasar mu shine abin da muka sa a gaba. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Allah subhanahu ta'ala kuma ya taimaki Nijar, ya taimaki 'yan Nijar. Kuma 'yan ƙasa lalle mu sa son juna. Babu wata ƙasa da za ta ci gaba a duniya ba son juna tare. Son juna shine abin da ya kamata mu sa zuciyarmu. Lalle mu tabbatar za mu iya, ba wai mu koma ba. Yanzu kuna kallo, ku duba ƙasa irin Iran yanzu wannan yaƙin da suke yi. Ku duba inda ba su da haɗin kai da son juna zai yiwu? Nijar sai mun haɗa kai. Nijar sai mun haɗa kai. Nijar sai mun haɗa kai. Nijar sai mun so junanmu. Wallahi wallahi wata ƙiyayya da wani ba ta yi. Wai a zo a baka wani abu kalilan ka zo ka tashi hankali a ƙasar ka, wallahi matsala ne. Kuma ka ɗora baƙin cikin wane ko wane, wallahi matsala ne. Ina ma kowa fatan alkhairi.